Cikin shirin namu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi holan waɗansu matasa waɗanda ake zargi da aikata laifuka. Kuma makamancin laifin kenan da ake zargin wani matashi da aikatawa, wanda hakan ya kai ga ya gurfana a gaban kuliya ta sabo. Kazalika za ku ji yadda wani haɗari ya afku da hakan ya kai ga an jikkata. Kuma da yake yau muke Juma'atu babbar rana, muna nan ɗauke da tagwayen shafukanmu na tarihin guraren addinin Musulunci da kuma huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar. Sakonnin ku na kashin kai da kuka turo mana da su za mu karkare shirin da sahalewan mahalicci. Ko dai ku yi kurum ku biyo mu ta cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci. To madalla, jama'a salamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da haka. Sannan ku da kasancewa da mu ta cikin shirin Ke Duniya na wannan lokaci. Shin da ke kawo muku ingantattun labaran abubuwan da ke faruwa a cikin duniyar nan ta Maliki Yawmiddini. Baya ga baje kolin sakamakon zurfan binciken kalantakokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shin dai na zo muku ta gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma mai da shirye-shiryenta akan mita 94.7 a zangon FM. Kafin kuma mu shiga cikin shirin namu kai tsaye, za mu saurari huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a masallatan birnin Kanon Dabo daga sashin addinin Musulunci na wannan gida tare da Adam Abubakar Hotoro.
An bayyana kyakkyawar mu'amala a matsayin abin da ta samo asali daga rayuwar magabata wajen ganin an samu alaƙa mai kyau da fahimtar juna a tsakanin kowace al'ummar da ke rayuwa a bayan ƙasa. Sheikh Muhammad Rabi Hussein ne ya bayyana hakan ta cikin huɗubar sallar Juma'ar da ya jagoranci huɗubar a masallacin marigayi Alhaji Nasir Ahali da ke Kurna Tudun Bojuwa.
Addinin Musulunci yana son kyautata mu'amala. Mu'amala tana da matuƙar muhimmanci har da wanda ba musulmi ba. Idan kuka yi alkawari da shi, to wajibi ne iyayen da zaka kai zama ka cika wannan alkawarin. Wai ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilaihim ala sawa inna Allaha la yuhibbul kha'inin. Mun yi kira ga al'umma musamman cewa an ce za a koma makaranta a wannan Litinin din, to akwai makarantun mu irin na Islamiyya wanda shugabannin makarantun Islamiyya nan yawanci ba ma'aikatan gwamnati ba ne, ba kuma 'yan kasuwa ba ne, sun dogara ne da wannan makarantu na Islamiyya. Gashi wajen wata 7 babu wannan makarantu na Islamiyya, kuma yawanci al'umma kawai jira suke su wanke 'ya'yayensu su tura su makaranta.
Ya kuma ja hankalin iyaye waɗanda 'ya'yansu ke karatu a makarantun da ba na gwamnati ba da su bayar da tallafin kayan koyo da koyarwa a ƙoƙarin da ake na buɗe makarantu a faɗin jihar Kano. A masallacin Juma'a na Almuntada da ke unguwar Ɗorayi kuwa, Malam Nura Sani ne ya gabatar da huɗubar a yau, inda ya buƙaci al'ummar musulmi da su ƙara riko da koyarwa ta Alƙur'ani mai girma da sunnonin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a dukkanin sha'ani na yau da kullum. Idan muka leƙa masallacin Juma'a na Alƙali Sani Bahari Daura kuwa da ke unguwar Yar Mai Shinkafi, Sheikh Usman Yusuf Makwarar ne ya jagoranci sallar, inda ya kira da masu hannu da shuni da su taimakawa waɗanda suke da buƙatar taimako a cikin al'umma.
Ubangiji ya ce wa yuɗi'imuna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran innama nudimukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nahafu min rabbina yawman abusan qamdariran. Sai ce to fawaqihumullahu sharra zalika al-yawm wa laqihum nadratan wa sururan. Fawaqihumullahu sharra zalika al-yawmi, to shine ƙarfin magana. Shine mahallin shahidi. Kamar irin yau in kai ne a ce yau ba kuɗin za a sai abin. Har ba haushe kan yi wa wanda ba shi kuɗi zai ce fa in ya je karɓar wani abu wajen wani zai ce fa ya kuce yau min nan, wato ba abin da zai ce fa sai an fita. Karin magana ba haushe ce.
Daga sashen addinin Musulunci na Garanti Rediyo Hasken Al'umma, Adam Abubakar Hotoro, Ke Duniya.
To da fatan mun karu da wannan huduba, Allah kuma ya sada mu da alkhairinsa. Ta bar shirin Ke Duniya na wannan lokaci ya fara da labarinsa daga can jihar Katsina, inda rundunar 'yan sandan jihar suka yi wani gagarumin holan waɗansu mutane wanda ake zargin su kan yadda suka addabi ƙananan hukumomin jihar, waɗanda ake zargin da wajen aikata waɗannan laifuka sun haɗar da waɗansu matasa a ƙauyen Ranka da ke yankin ƙaramar hukumar Safana, wanda rundunar 'yan sandan ta same su da bindigu kala-kala da ma sauran makamai masu ba da tsoron gaske. Kazalika wasu kuma rundunar ta same su ne da wani laifi da ake zargin su na game da yin garkuwa da mutane hari da satar dabbobi, waɗanda suka addabi mazauna ƙauyen ƙaramar hukumar Jibiya, wanda rundunar 'yan sandan ta same su da kayayyakin mutane kala daban-daban, ciki kuwa har da kuɗaɗe masu tarin yawa, ga wayoyi kala daban-daban nau'in tafi da gidanka. Kazalika waɗansu kuma an same su da tarin kuɗaɗe gami da motoci waɗanda suke zargin sun ɗauko su lokacin.
Da suka je wancan fashi a ƙauyen Ɗanja da ke jihar Katsinan, da kuma waɗansu matasa da aka same su da muggan ƙwayoyi har da tabar wiwi da sauran kayayyakin maye a yankunan na jihar Katsina. Duka dai wannan bayanai mun same su ne daga bakin SP Gambo Isa, wanda shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, lokacin da ake holan waɗanda ake zargi, inda nan ne yake shaidawa manema labarai, ciki kuwa har da Rukayya Abdullahi Maida a hedkwatar rundunar da ke Katsina. To daga rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, bara shirin Ke Duniya ya dawo nan cikin birnin Kano, inda za mu je ga labarin wani hadari da ya afku a kan titin Ƙofar Gadon Kaya, wanda hakan ya kai ga an jikkata. Bara na ɗan gusa kaɗan na barku da wakiliyarmu Aisha Usain Muhammad ta kawo muku cikakken wannan rahoto.
Sa'ilin da wani mai babur mai kafa biyu ke tsaka da shata ta gudu a kan titi. Yana tsaka da gudun ne suka yi taho in gama tare da wani mai keke, wanda hakan ya sanadiyar jikkatar guda daga cikinsu tare da asarar dukiya. Jim kaɗan da faruwar hakan ne ya sa jami'an hukumar kashe gobara ta nan jihar Kano suka kai musu ɗauki domin ceton rayuwarsu. Kamar dai yadda mai magana da yawun hukumar PFO Sa'idu Muhammad Ibrahim yake shaidawa filin Ke Duniya.
A kamar yadda muka sami ta bakin wani bawan Allah mai suna Malam Ahmad Akarami, wadda jami'an mu sun isa wannan titi na biyu ke, wadda sun tara tsotsi ne faru tsakanin mai babur mai kafa biyu da kuma keke, wanda tsotsayen ya ratsa da mutum biyu, da kuma an ɗauke su an kai su asibitin Murtala domin samun gudunmawar jami'an lafiya. Za mu yi amfani da wannan dama kamar yadda ita wannan hukuma ta kashe gobara jihar Kano a zamanto masu kiyayewa dokokin hanya domin kare kai daga fada cikin irin wannan haɗari da kuma dukiya.
A ƙarshe PFO ya ja hankalin al'umma kan su dinga nutsuwa yayin tuƙa ababen hawansu. Aisha Hussein Muhammad, Ke Duniya.
To mun fatan mu daga nan teburin Ke Duniya shine Allah ya ƙara kiyaye mu da kiyayewarsa, da fatan direbobi kuma za a dinga tuƙi sannan a hankali. Sai kuma mu tafi zuwa wani kira dangane da iyaye akan 'ya'yansu, wanda sau da dama wasu daga cikin iyaye kan idan 'ya'yansu suna wasu harkoki waɗanda ba su kamata ba, kamar kin jin magana ko kuma shiga cikin harkokin shaye-shaye da ma sauransu, sai ka ga iyayen suna ƙoƙarin tursasa su ta hanyar duka ko kuma kai su a killace su a guguda, duk dai domin wai su shiryu akan laifukan da suke aikatawa. Akan hakan babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano, Ustaz Harun Muhammad Sani bin Sina, ke kira ga iyaye kan cewa wannan ba ita bace hanya kadai mai ɓullewa ba. Batu na gaskiya shine a yi musu addu'a, wanda shine kadai za su samu mafita, kamar da yadda ke shaidawa filin Ke Duniya.
To ai dama a tsari na tarbiyya ta addinin Musulunci ai babu irin wannan. Sannan sau da yawa wannan da ake gani wai shi zai zama tafarki na shirya, da yawa sangarcewa, domin wannan matakin da ka ɗauka shine mataki na ƙarshe a cikin tsarin tarbiyya. Ka doke mataki na farko, ka yi masa nasiha, ka ja hankalinsa, ka raba shi da can, kayi nan. Mataki na biyu, ka ci gaba da kai shi makaranta inda ya kamata. Mataki na uku, yaƙi an masa horo, an masa bulala. To don haka wannan matakin da ake gani, nemi addu'a, nemi yaron ka ba shi da matsala a kwakwalwar kansa, nemi waɗanda suke mu'amalar da yaron nan ka raba su, kai shi makarantar da ka samu nutsuwa kuma kullum yana kusa, yana tare da kai. In ya je makaranta ya dawo da nasiha da addu'a sai shirye su. Amma irin wannan mataki da ake ɗauka, wallahi sai dai yaro ya sake kangarewa.
Kwamandan hukumar Hizba kenan ta jihar Kano, Ustaz Harun Muhammad Sani Ibn Sina. Bara kuma mu tafi zuwa ga batun da ya shafi kotunan wannan jiha, inda za mu je ga babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiola. A kotun ne aka gurfanar da wani matashi bisa zarginsa da yin wani dan hali. Ga dai wakiliyar mu ta kotu Hafsa Kailani Rabiu za ta kawo muku wannan rahoto.
Wannan matashi mai ƙarancin shekaru an gurfanar da shi a gaban kotun ne bisa zargin da ake masa na lallaɓawa gidan wasu bayin Allah da ke unguwar Kurmawa, inda ya awon gaba da na'urar markaɗe ta zamani karab sai akan idon masu gidan, inda kuma dalilin haka ne aka gurfanar da shi gaban kuliya. Bayan gama karanta masa zarge-zargen da take ya amsa laifin da ake tuhumarsa da aikatawa. Gabanin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiola ya yanke masa hukunci ne matar ta yi roƙo gaban kotun da ta yi afuwa ga wancan matashi duba da shekarunsa ba su wuce 15 ba, tare da duba da tarbiyya, la'akari da halin da yaron zai shiga. Daga ƙarshe dai alƙalin kotun ya gargaɗe shi tare da yi masa nasiha, ya kuma umarci Sanusi Murabus kan ya masa bulala 30 tun da dai mai ƙara ta yafe. To Allah ya Kyauta. Hafsa Kailani Rabi'u, Ke Duniya.
Mai sauraro, kar da ka shafa, shirin Ke Duniya kake sauraro daga gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Mai shirshiranta kan mita 94.7 a zangon FM. Kazalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku a kan labaran da muke kawo muku ta shafin nan namu na sada zumunta wato Facebook kan Ke Duniya Guarantee Radio ko kuma ta adireshin mu na yanar sadarwa kan www.guaranteeradio.com domin jin shirye-shiryen tashar kacokan. Kuma nan za mu ɗan ratse mu leƙa teburin 'yan talla na wannan gida domin karɓar wannan saƙo. Kana idan ilahu ya amince mun dawo sai mu dora mu. Barkanmu kuma da dawowa. To daga teburin 'yan tallan a nan kuma wani kira ne ya fito a ta bakin waɗansu 'yan kasuwa dangane da yadda suka ce suna fuskantar ƙalubale game da masu karɓar kuɗin shiga. Domin ku ji cikakken wannan rahoto, ga dai wakilin Ke Duniya Faisal Suleiman Kofar Wambai zai shigo muku da shi.
Masu talla da kasa kaya a bakin titin Ƙofar Mata zuwa Kantin Kwari sun koka bisa yadda suke samun saɓani da wakilan hukumomi masu karɓar haraji na ƙaramar hukumar birni, har takan kai su da ɗaukar musu kayan su tafi da shi ko kuma su yi ta maula da kayan sana'ar tasu, a cewar masu sana'ar da ke wannan wuri.
Idan ya ce a bada ₦20 kuɗin receipt, aka ce ya haƙuri ko kuma ya ce a'a, bai mutum bai ciniki ba, to already kawai zai karɓe takalmin sawari ɗaya tafi da shi. Kaga yanzu ya ɓare da wannan da shayi shansa ya ɓare, kuma yana cin mutuncin gaskiya masu talla sosai baya da abin nan.
₦20 in ya ki biya ya ɗaukan mata kaya, ko kaka ba ta biya ba sai kaga yana nema ya ɗaukan mata kayanta tafi. Wannan mai receipt ɗin kai.
Wani mai sana'ar shayi da abin ya faru a kansa ya shaida wa filin Ke Duniya yanda wani jami'in karɓar haraji yawan cakalar da kayan sana'ar tasa.
Ya ce in bashi ₦20, na ce yanzu wai harajin kasuwa, sai na ce ka yi haƙuri yanzu ban ₦20, kuma ciniki ne na fara yau, kasuwa ba ta yi ba yanda ake so. He ce shi ya ƙi bai gane ba, na kama na cira na motsa na yi gaba, he riƙe, na ce ya za ka riƙe ni, ya ƙi dai, he riƙe min takalmi, na motsa kawai ka yi gaba ya watse. Kuma he ce wai na wanka mishi ruwan shayi, na ce akan me in ana wanka mutum ruwan shayi a yi ma.
Hakan ta sa muka tuntuɓi ƙaramar hukumar birni, shin ko sun san ƙorafe-ƙorafen da ake yi? Alhaji Aminu Ibrahim Buci, RO ne na ɓangaren Rabano, ya yi mana ƙarin haske game da lamarin.
To alal hakikanin gaskiya mun karɓi wannan ƙorafi, mun kuma yi ƙoƙari mun ɗauki matakin da ya dace akan shi wannan yaro da yake wannan aiki. Yana ansa kuɗi a wurin su ₦20 20, wanda bai bashi ba sai ya ɗau kayan sana'arsa. Hatta kai shallin ma sun yi faɗa da wani mai shayi ya barnata masa dukiyarsa. To local government ta karɓi wannan ƙorafi kuma ta ɗauki matakin da ya dace akan shi wannan yaro. A yanzu haka ma dai an dakatar da shi har tsawon sati 2. Za mu duba mu ga kuma inda ya fi cancanta mu mai da shi aiki insha Allah. A raba biyu a karɓi rabi, kuma mun karɓi wannan umarni. Haka muke, maimakon ₦50 da za su bayar yan tallan nan ₦20 muke karɓa a hannunsu don a sauƙaƙa musu.
A nan filin Ke Duniya ke cewa da fatan saƙon ya je kunnen hukumomin abin da ya shafa. Faisal Suleiman Ƙofar Wambai, Ke Duniya.
To mun dai fatan ma'anan shi ne Allah ya sa a fuskanci juna domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A nan kuma rahoto na musamman wakilanmu suka haɗa mana dangane da yadda wasu daga cikin mutane kan yi furci wanda a ƙarshe zai jefa su cikin hali ni'yasu. Ga dai wannan rahoto daga bakin wakiliyarmu Nafisa Ibrahim Muhammad.
Furuci dai wata kalma ce wadda mutane kan furta ta, walau furuci mai daɗi ko kuma akasin haka, inda za ka ga sau da yawa wasu mutane kan furta kalmar da za ta kai su tafkin nadama yayin da sa'insa ta kaure tsakanin mutane biyu, inda a nan ne ake hassala a furta magana mara daɗi, wadda sau da yawa irin hakan kan jawo wanda ya yi furucin shiga cikin wata nadama bayan furucin da ya yi, wanda a wannan zamani da muke ciki sai ka ji an yi irin waɗannan kakkausan kalamai wanda za ta kai ga mutum ya faɗa halin ni'yasu. Akan haka ne wakilinmu Faisal Suleiman Ƙofar Wambai ya zagaya domin jin ta bakin al'umma.
Irin furici wanda za ga matasa suke yawan yin su, musamman in aka bata mutum rai ko idan aka yi masa abin da yake ba daidai ba, ni bana yin wannan furucin. Amma ire-iren abokanmu da dama akwai wanda za ga an yi suna yin irin wannan furucin. Idan aka bata wa mutum rai ko an yi rigima da wani dan uwansa, mutum zai zo ya furucin da bai kamata ba. Kuma daga baya irin wannan furucin da mutum za ga ya kai shi ya baro shi, ga daga baya mutum har nadama yayi.
Ni ina mamakin mata masu furi wanda za su ce idan mijinsu ya ƙara aure sai na kashe ta ko kuma sai na halaka ta. To idan kana yawan yin Yan uwan miji da dangi da yan uwa da waɗanda suke makwata su dinga kallon ka kamar baka da ilimi ko kuma gidanku ba gidan tarbiyya bane ba.
Ina yin furuci, bacin rai ne da harsala yake sa in yi furuci. To amma ni kaina daga baya idan na yi, nakan yi nadama, saboda furuci ba abu ne mai kyau ba, ko kuma manya haka su kirawo ni su gaya min cewa bai kamata na yi wannan furuci.
Bayan ji daga bakin mutane ne sai muka dangana ga malamai magada annabawa. Malam Ahmad Abubakar, wanda aka fi sani da Abba Baharu, malamin addinin Musulunci ne, ya yi mana ƙarin haske a dangane da illar furuci.
Abubuwan da suke sa mutane a yanzu a wannan lokaci suke jefa kawunansu a halaka, rashin bin koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan da za mu tsaya akan koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da ba mu tsinci kawunan mu akan irin wayannan abubuwa ba. Za ga mutane suna furici daban-daban, wannan ifurici kaza, wannan ifurici kaza, sai ka ga mutum ba zai iya haƙura da wani furicin da aka yi masa ba sai ya rama. Kuma wani idan ya tashi rama, to idan ya tashi sai ga ya ɗauki makami ko makamancin irin wannan dan ya halakar da ɗan uwansa. Wani za ga yi nadama halakarwar, wani kuma za ga kwata-kwata bai yi nadama akan wannan abubuwa ba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake nuna mana cewar mu dinga kula da harshen, har yi mana bayani shi harshe shi yake haifar da duk wasu matsaloli da ake gani. Shine dalilin abubuwan da suke sa muke shiga cikin halaka.
Allah ka tsare mu, ka tsare harshenan mu. Masu salon magana kan ce harshenka alƙalinka. Nafisa Ibrahim Muhammad ke duniya.
To an gaida Nafisa da wannan rahoto, da fatan kuma za mu dinga ƙoƙari wajen furta kalma mai kyau yayin da muke magana. Ga kuma shafin nan namu da ya shura wajen kawo muku tarihin guraren addinin Musulunci da kuma abubuwan da suka tafi faruwa tare wakilin ke duniya Nura Waluba.
A ci gaba da kawo muku tarihin mutane, wurare da abubuwan da suka faru a addinin Musulunci. A yau cikin amincewar Allah za ku ji mu ɗauke da tarihin aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da Sheikh Hamisu Nasidi Baban Awwab Goron Dutse. A karamakallah, bismillah.
Littattafan sira suna ambatar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya bar garin Makka ya tafiya kwatankwacin mil 2 daga cikin garin Makka zuwa kan wani dutse da ake kira da suna Jabalun Nur. Shi wannan dutse yana da kogo a cikinsa. Kogon ya shahara, akan kira shi da suna kogon Hira. To a wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan kogo, sai ga mala'ika Jibril ya zo masa. Yana zuwa, abin da ya fara umartarsa da shi shine yayi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ban sanya ake karatu ba. Annabi ya ce mala'ika Jibril ya kama ni ya matse ni har sai da na fita daga cikin hayyacina, sannan ya sake ni. Haka ya min har sau uku. A na ukun ne bayan ya sake ni sai karantar da ni ayoyi guda biyar ɗin farkon Suratul Alaq. Bayan Annabi ya baro kogon Hira ya dawo gida cikin hali na tsoro, yana shigowa gida ce da Khadija a lulluɓe shi. Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha ta lulluɓe shi. Bayan ya dawo hayyacinsa yake cewa da ita, ina jin tsoron wani abu zai faru gare ni, ko na yi gamo ne. Ta ce, menene ya faru ga kai? Ya gaya mata. Ta ce, ka kwantar da hankalinka, da ɗai Ubangiji ta'ala ba zai taɓa tozarta ka ba har abada. Kai fa mutum ne mai sadar da zumunci, kai mutum ne wanda kake ɗaukan nauyin wanda baya da shi, kai mutum ne wanda kake kwatarwa wanda aka ƙwace wa haƙƙinsa, kai mutum ne wanda kake girmama bako, kai mutum ne wanda kake taimakon mutane akan abin da yake na gaskiya.
Kazalika Baban Awwab ya bayyana irin yadda Nana Khadija radiyallahu anha ta kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen amminta Waraqatu bin Nawfal.
Shi Waraka ibn Naufal malami ne wanda yana cin addinin Nasaranci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya same shi da Nana Khadija, sai ya masa bishara, ya ce wannan yanayi na matsa da kaji shine irin abin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya wato ainihin yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don haka ina maka bishara da cewar kai ne zaka zamanto annabin wannan al'umma, kuma ina takaici ina ma a ce ina da rai ko ina da ƙarfin da zan iya taimakon ka, domin a na lokacin Waraka ya riga ya tsufa, lokacin da mutanenka za su juya maka baya. Zala yayi mamakin yanda yake da kima da daraja a wajen Qurayshawa, a ce za a samu ranar da za su juya masa baya. Waraka ya tabbatar masa da haka, ya ce ai ba ma iya juya baya ba, har korarka za su yi daga cikin garin. To wannan shine mafari na addinin Musulunci, kuma shine wahayi na farko da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan Allah ta'ala ya ci gaba da saukar masa da ayoyin Alkur'ani cikin shekaru 23 da yayi a matsayin annabi, Wanda Allah Ta'ala ya aiko shekara 13 a garin Makka, shekara wato ainihin 10 a cikin garin Madina, wanda kuma a wannan shekaru na cikon 10n a garin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati.
Kaɗan kenan daga cikin tarihin da za mu iya kawo muku, sai ku biyo mu a wani makon don jin mu da wani sabon tarihin. Nura Auwalu Uba ke duniya.
To da fatan an amfana da wannan shafi, sai kuma idan mai duka ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji Nuran ya shigo a cikin wani sabon shafin. Yanzu kuma lokaci ya yi da zan gayyato muku Safiya na Haruna Kutama don ya karanto sakonnin da kuka turo mana akan labaran da muka kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya.
Za mu fara karanto saƙon da kuka turo mana ta cikin shirin Ke Duniya da ya gabata da saƙon Aisha Dawakin Dakata da Abdulrahman Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo, inda suke cewa Ke Duniya, yanzu ɗan uwan naka zaka hallaka, Allah ya shirye ka. O ka kashe ɗan uwanka sai ka ce ka samu kiyashi, da fatan mahukunta za a ɗauki tsatsauran mataki a kansa. Sako daga Adama Ashana Saunar Kawaji, shafin mu kula da lafiya yana matuƙar ƙayatar da mu. Ubangiji Allah ya ƙara basira. Sako daga Amira Farawa da Sa'ad Mai Shayi Ƙaura Goje. Fatan alkhairi ɗaya na kai ga jami'an shirin Ke Duniya da kuma kafatanin al'ummar da suke aiki a Guarantee Radio. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana ku. Sako daga Tony Cruz Ƙofar Wambai. Muna godiya da ginin makarantar Islamiyya da aka kawo mana cikin ƙaramar hukumar Birni. Da fatan sauran mahukunta za a tallafa wannan makarantar Islamiyya. Sako daga Isiya Mai Shadda Sheka Ɗan Fodiyo da Mariya Kabir Abubakar. Za mu karkare da saƙon Murjanatu Hotoro, inda take cewa da fatan al'umma za mu yi amfani da wannan ranar gani ta duniya wajen inganta idanunmu. Sai sakonnin fatan alkhairi da suka fito daga hannun Salma Bakin Dogo da Fahad Siniya Rimin Keɓe, Kabir Abdullahi Gabasawa, Suleiman Ɗahir Tokarawa da kuma saƙon Saifullahi Sharukan Kurna Mayanka. Mun gani muna godiya. Kuma mu ma daga nan teburin Ke Duniya muke yi muku fatan alkhairi. Safiyanu Haruna Kutama ɗauke da karanto sakonnin shirin Ke Duniya.
An gaida Kutama da sauke nauyin saƙonni. Kafin mi sallama, waɗansu bayan Allah sun shigo wannan fili suna neman taimako gare ku bayan Allah. Da fatan jama'a za a taimaka musu.
Akwai yaro na shekara 12 wanda ya samu matsala ta tsautsayi da ya same shi, kafarsa ta fada cikin wilin amalanken shanu, wanda wannan ya sanadin tsinkewar kafa, saura jijiyar ta rage. 1 ga watan azumi da ya kama na bara can, yanzu muna kusan wata 18 kenan muke ta fama da shi. Nake neman bayan Allah su taimaka, wanda Allah ya horewa. Muna neman taimako wajen Allah da bayan Allah wanda suke Allah ya hore musu. Don Allah a taimaka a ceci yaron nan.
Baki ɗaya da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro, kada dai ku manta za ku iya turo mana da sakonninku akan dukkanin rahoton da muka kawo muku da cikin wannan shiri na Ke Duniya. Hakanan kuma za ku iya bayyana mana abubuwan da ke faruwa a garuruwan ku da ma'angwannin ku wanda kuke buƙatar duniya ta sani, amma ku sani ba ma buƙatar jin wai da 'yan magana kan wakirari da shifcin gizo, kuma hakan shine ƙa'idar aikin jarida. Alabashi mu kuma mu shiga lalube domin gano gaskiyar lamari ko kuma kira ga mahukunta domin isar buƙatar ku zuwa gare su takan wannan lamba 07037613351. Yanzu kuwa a madadin 'yan uwa abokan aiki Usman Hamza Usman, Rukayya Abdullahi Maida, har ma da Nusaiba Abdulaziz Muhammad, sai kuma waɗanda suka yi mana hidima gurin tattara mana shirin har ya zo gare ku cikin nasara, Safiya na Haruna Kutama da kuma Adam Abubakar Hotoro. Baki da mu daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma, ƙarƙashin shugaban sashin Musa Ahmad Tijjani, ni da na gabatar da wannan rana Aminu Ibrahim Sheka nake cewa wasalamu alaikum.